Gwamna Dr. Nasiru Idris ya yi amfani da wannan damar ya shaidawa al'ummar da suka halarci tattakin cewa nan gaba kaɗan ƙungiyoyi daban-daban da ke jihar za su dara.
Babu wata ƙungiya wadda za a fitarsuwa, kowa in Allah ya da kowace ƙungiya za ta mori wannan gwamnati.
Wannan kuwa bisa la'akari da irin namijin ƙoƙarin da suke yi domin samun nasarar shirarwa da kuma manufofin gwamnatinsa. Gwamnan ya ƙara da cewa hakan ba zai hana gwamnati ci gaba da aiwatar da ayyukan bunƙasa jihar ba.
Kuma mun zo, duk wanda yake wannan wurin ɗan Kebbi State ne, da kuma masu shawa da Kebbi State. Kowa ya san yadda state capital ɗin nan take. Kuma kowane gwamna da ya zo ya yi nashi ƙoƙari. Mu kuma mun zo mu ƙara bisa ga ƙoƙarin da kowa ya yi.
Haka zalika ya yi amfani da wannan damar ya gode bisa goyon baya da haɗin kai da yake ci gaba da samu daga ƙungiyoyi a matakai da kuma lungu da saƙo daban-daban da ke faɗin jihar. A kalamansa, kwamishinan ayyuka na jihar Kebbi, Injiniya Faruk Abdullahi Muslim, ya bayyana kyakkyawan shugabanci na gwamna Dr. Nasiru Idris a zaman sila ta samun nasarar gwamna Dr. Nasir Idris.
Na Argungu sun yi kowa sani. Ana na ana aiki. To ba a samun kura sai an tabda kura. Nan gaba kaɗan da ku da Birnin Kebbi za ku zama bai ɗaya. Sabon titi ga sola, sannan kuma kun zama alƙarya.
Tun farko a jawabinsa, jagoran tattakin kuma mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan lamuran siyasa da samar da hasken lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, ya ce soyayya da kuma ƙauna ce ta sanya suka shirya tattakin, tare da jaddada ma gwamnan cewa ba gudu ba ja da baya a tafiyarsa.
Mun kawo ku bisa ga amincin Allah ga mai girma gwamna, don shi gane cewa shina da jama'a masu iya ci mai zaɓe a kowane hali. Kuma duk wanda ya ba ku amana, mun tabbatar da cewa za ku riƙe wannan amana domin a cimma nasara.
Gwamman ƙungiyoyi daban-daban daga sassa daban-daban na jihar Kebbi ne suka halarci tattakin. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.